الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي. Malam, ga tambayoyi kamar haka. Da tambaya baya ta ko sadaka ko zakka, shin ya halatta a ci gaba da bashi goro?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya halatta a ci gaba da bashi, saboda mai bashin bai kamata ma ya Allah karansa cewa wai yana son a masa godiya ba. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya yabi bayin Allah masu ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, ya ce suna cewa inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ba ku ne don Allah, ba ma neman ku saka mana da wani abu ko ku gode mana. Don har ka damu cewa dole sai an gode maka kafin ka bayar, to kaga da saura. Amma shi kuma wanda ba godiyan ya yi kuskure, domin manzala sa suma ya ce man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk wanda baya gode wa mutane ba gode wa Allah. Kuma Hausa sun ce yabon godiya abin nan tukunci ko yabon kyauta tukunci, yaba kyauta tukunci. Saboda haka in ka ce na ga alheri na gode, Allah ya saka da alheri, shine tukuncin kenan. Kuma manzo sun ana cewa idza sana ilaykum al-ma'rufa, idza sana ahadukum ilaykum al-ma'rufa fakafi'u. Man sana ilayhi al-ma'rufa, ko ya hadisin yake ne? Na? A farko hadisin ne abin nan. Man sana ilaykum al-ma'rufa fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafatum. Duk wanda ya muku alkhairi ku saka masa. Idan ka rasa abin da zaka saka masa da shi, ka masa addu'a har ka tabbatar da cewa ka saka masa. Me ne godiya? Wani na ga abun alheri na gode, Allah ya saka da alheri, shikenan ka hada da addu'a da godiya. To wannan yana da kyau idan mutum ya maka abu ka masa wannan. Shi wannan ba fadanci ba ne, kuma shari'a tana son haka. Kuma sai ya ji daɗi, ya san kayan murna da ba duk da cewa don Allah ya, amma dai ya san cewa ka so wannan abun, kuma gobe sai ya ƙara maka. Amma duk wanda ya aika maka wani alheri kai shiru, gobe ya aika maka kai shiru, to jibi ba bai aika maka ba, don ba ajiya ka bashi ba, kuma ba bashi kake bin sa ba. Wanda haka sai ba wanda zai masa addu'a, wanda zai nuna farin cikinsa da jin daɗinsa. Na fata mun fahimta wannan halin dan adam nake gaya muku. Amma mutum da zai daure ya ci gaba da bayarwa wanda ba masa godiya, shikenan ya jarraba imaninsa. Sai kai ta bayarwa ba maka godiya, amma ka bashi dai, ka bashi kai don Allah kawai kake, shikenan da ya gode da kar ya gode duk ɗaya. Na'am.
Tambaya na gaba yana cewa kamar ya yi wani hadisi da yake cewa wai la ya dukkan illa du'a, wai wannan yana nuna cewa ana canza kaddara kenan.
Ana canja kaddara ma, mai kaddaran shi yake canja kaddara, kuma kaddara ce take canja kaddara. Eh, hadisi ne ingantacce, la ruddul qadara illa du'a, ba abun da ke mai da kaddara sai addu'a. To waye yayi kaddara? Ba Allah ba ne? To Allah ne kuma yake canja kaddara. Kuma sannan canja kaddara ma ya kaddara shi, kaga kaddara ce take canja kaddara ke. Allah ya kaddara maka abu, wata masifa, sai kuma kai addu'a, to sai Allah ya canja wannan masifan ya ɗauke maka ita, saboda ya ƙaddara maka addu'a, kuma ya ƙaddara zai amsa maka, kuma ya ƙaddara in ya amsa maka zai canja wannan ƙaddara. To kaga Allah ne ya canja kenan, kuma ƙaddara ce ta canja ƙaddara. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar zai shiga ƙasar Sham, lokacin ta'unu Amwas, wato lokacin da ake annoba wanda ta ɗauki sabai da yawa, irin su Abu Ubaida, su Mu'adh bin Jabal, su Sharhabil da sauransu. To sai Abu Ubaida, sai na Umar da ya zo sai aka ce akwai annoba in ya shiga, sai ya ce to mu juya, da shi da waɗanda suka zo daga baya. To da ya zo zai juya, sai Abu Ubaida ya ce masa afiraru min qadarillah ya amiral mu'minin, ya ce gudu ne daga kaddaran Allah ya kai shugaban mu'mine. Sai ce na'am, firarun min qadarillah ila qadarillah. Ya ce gudu ne daga kaddaran Allah zuwa ga wata kaddaran Allah. To kaga kaddaran Allah ne take canja kaddaran Allah, ba kai baka isa ka canja kaddaran Allah ba, amma Allah zai iya canja. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To sannan sai aka samu hadisi ma Abdurrahman bin Auf ya ce ai manzo Allah ma ya ce idan akwai annoba a gari, to na garin kar su fita, wanda ba su shiga ba kuma kar su shiga.
To kaga kenan shiganka zai zama sababi na ka ɗauki wannan ainihin annoban, fitanka kuma zai sa ka je ka yaɓa wani. Amma kowanne kuma da kaddaran Allah ne. Wani zai iya shiga ya fitan kuma bai kawo ba, wani zai iya fita bai sa wani ba. To saboda haka lallai ne addu'a tana da tasiri. Idan in ka ce addu'a ba ta canja kaddara, to ai da ba amfani yin addu'a kenan. Ah, to yanzu kana cewa ya Allah ka bani arziki, Allah kenan Allah ya kaddara ka kai talaka dai, ba addu'an ka bata da wani amfani kenan. To me yasa zaka yi addu'a Allah baka arziki? Sai ka zauna kawai. Saboda Allah yana canjawa, shi ya ga dama kuma ya sani, ya san zaka yi addu'an ya canja maka. Shi ba wani abun da yake buya masa, ya san za ka yi addu'an ya canja maka. Ba wai a'a bai san za ka yi addu'a ba ne ya kaddara maka wahala, sai yanzu da ka yi addu'an kuma sai ya ga to bari ya ɗauke maka ita. Ba shi ba abun da bai sani ba, kai ne dai baka sani ba, da kuma mala'iku wanda a fayil ɗinsu dama an kaddara maka kaza. To sai kawai sai suka kuma an canja shi, saboda ba su da ilimin lauhin mahfuz. Allah shine mai ilimin lauhin mahfuz. Shi yasa Allah ta ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana shafi abun da ya ga dama, yana tabbatar da abun da ya ga dama, amma akwai lauhin mahfuz a wurinsa, ilimi ne wanda shi kadai ya san shi, ba wanda ya san shi sai shi. To a can Allah dama ya kaddara zai canja maka wannan kaddaran, to amma mala'iku ba su sani ba, sai a canja a wurin su a fayil ɗin su. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa mutum ne ya yi kisan kai bisa ganganci, amma kafiri ya kashe, shin za a iya masa haddi?
Ba yi wa mutum haddi in ya kashe kafiri ko da da gangan ne, saboda hadisi la yuqtalu mu'minun bi kafirin, ba a kashe mu'mini idan ya kashe kafiri. To amma kafiran kala kala ne. Idan kafiri ne harbi wanda dama yana ƙoƙarin yakanka, shi ma ya same ka zai kashe ka. In kashe shi ka kashe banza, murna ma za a yi, kuma ba wani abun da ya hau kanka, kuma ba za a kashe ka ba. In kuma kafiri ne zimmi wanda an ɗau alƙawarin zaman lafiya da shi, to idan ka kashe shi kai kuskure, kai kuskure, amma ba za a kashe ka ba, kuma za ka biya diya na cewa ka kashe shi. Kuma shugaban ya ga dama zai maka ladabi saboda wannan gangancin da kai, saboda shi dama an kulla yarjejeniyar zaman lafiya da shi, shikenan. To irin su ne ba a taɓa su. Manzo sama ya ce man qatala mu'ahadan lam yarih ra'iyatan janna, wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kanshin aljanna ba. Kaga lamarin babba ne kenan. Amma ba wai ya kafurta ba ne ko har abada ba zai shiga aljanna, amma dai lokacin da ake shiga aljanna ba zai ji kanshin aljanna ba, sai an masa hukuma saboda ya keta dokar musulunci. To kaga ba a yadda ka kashe kafirin da ake zaman lafiya da shi ba, sai dai kafirin da yake yakanka. Amma in ka kashe wanda yake yakanka, wannan ka kashe banza, kuma haka ake so ma, abun ayi ba maka ne. In ka kashe wanda ake zaman lafiya da shi kai kuskure, wannan kuma za a maka hukunci, amma ba kashe ka za a yi ba, saboda jininka ya fi nasa daraja, inda kai mumini ne shi kuma kafiri ne. Na'am.
Tambaya na ƙarshe kuma kamar addu'o'i ne, cewa yasa ta kamu da cutar aljanu, ya da kuma da ya tashi da addu'a sauran al'umma. Sai kuma da suka rubuto suna neman addu'a buɗin kasuwanci, marasa lafiya, tsananin rayuwa da sauransu.
To Ubangiji subhanahu wataala ya biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ya yi musu matsalolin su, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya yi mana damuwoyin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.